Duk da yake ba a samu salwantar rayuwa ba, amma gobarar ta lashe mafi yawancin kayan aiki da ke sashin na kula da 'yan haɗari da masu son kulawar gaggawa a babbar asibitin da ke Jega. Da samun labarin tashin gobarar, kwamishinan kiwon lafiya na jihar Kebbi, Kwamarat Yanusa Ismail Birnin Yawuri, ya ziyarci asibitin tare da bayyana alhininsa kan lamarin.
Wannan abin bakin ciki ne ƙwarai. Babban farin ciki da za mu yi, babu ran da ya salwanta ko wani abu haka makamancin haka nan, amma an tafka hasara kamar yadda kake ganin wajen nan abubuwa din suka faru. Abin bakin ciki ne wannan hali da ake ciki. Wannan asibiti mai daraja wanda mutane ke patronizing, babban waje irin wannan wajen accident and emergency, ya ɗauki wuta ya ƙone gaba ɗaya.
Ya ƙara da cewa tashin gobarar abin damuwa ne ainun bisa la'akari da irin hasarar da aka yi. Haka hakan ya gargaɗi dukkanin shugabannin asibitoci da ke jihar Kebbi da su mayar da hankali sosai ga aikinsu.
Kiran da nake musu, ya kamata a dinga kula a wannan lokaci na hunturu, sa'annan a wannan lokaci da wuta ba wai sabo yake ba sosai, ana ɗauke shi yanzu da zuwa anjima. Da zarar aka ɗauke wuta, ya kamata duk abin da annan a tabbatar ma an kashe shi. Sa'annan shi kuma electrician ɗin da ke nan asibiti ɗin ya tabbatar ma kowane lokaci yana bincike menene matsala, menene matsala.
Ya ci gaba da cewa gwamnati ba za ta amince da nuna sakaci ko halin ko oho ba ga aiki.
Wannan kaddarori sun faru, amma za mu sa a kwakwaran bincike a gano musabbabin tashin gobarar nan.
Haka zalika ya tsawata kan yanayin tsafta a asibitoci.
Ban gamsu da tsaftan da na gani wajen nan ba. Ina ba da shawara da cewa a tabbatar ma wannan waje an tsaftace shi fiye da yadda aka zata. Sa'annan kuma ba nan asibitin Jega ba kawai, kowane asibiti da ke gare mu cikin jihar Kebbi su lura da tsaftace muhallinsu na yau da kullum.
Daga nan sai ya ba da umarni da a rubuta rahoto na musamman kuma sahihi kan tashin gobarar a wannan babbar asibiti da ke garin Jega. A tun farko sai da babban likita a asibitin ya yi wa kwamishinan bayani kan tashin gobarar.
Sunana Dr. Ibrahim Umar Jariri. Ni ne principal medical officer na General Hospital Jega. Actually lokacin da incident ɗin faru around ƙarfe 3:30 ne na yamma. Lokacin da aka sako wuta ne, to sai muna aiki cikin maternity, sai aka yi drawing ɗin attention ɗina na cewa akwai wuta ga ta tashi. To ko da muka zo da sauran laborori, ana ɗobo ruwa can baya ana kashe wutan. To unfortunately wutan ta tashi da ƙarfi, kuma building ɗin akwai abubuwa da yawa daga ciki.
Kamar da mi da mi ne yau suka ƙone?
So kayayyakin da su ƙone kayayyakin asibiti ne, su gadaje, katihu, wankoki, kayayyakin aiki duka wa'inda aka sani akwai na zamani, akwai su cikin asibiti da sauran kayan aiki.
Muhammad Yazid Umar, Equity TV.